Ba abin da ke gagara Allah. Wala yajuzu at-taqyid bi annahu qadirun ala kaza. Baya halatta kace Allah mai iko ne sai kace akan abu kaza. A'a, kawai akan komai. An gane ko? Kar ka ce Allah mai iko ne akan kaza ka kayyade masa, domin shi caye ala kulli shay'in, akan komai, bai iyaka ba. Koman nan kuma yana cikin ƙarƙashin ikonsa. Wala yuqalu, ba za a ce ba, innahu ala ma yasha'u qadir, shi Allah mai iko ne akan abin da ya ga dama. Da yawa zaka ga mutane suna faɗar wannan kalmar, Allah mai iko ne, sai su ce akan abin da ya ga dama. A'a, ba a cewa Allah mai iko ne akan abin da ya ga dama. Abin da ake cewa Allah mai iko ne akan komai, da wanda ya ga damar da wanda bai ga damar ba, yana da iko a kansa. Wannan shine daidai. Abin da yasa wasu suke cewa mai iko ne akan abin da ya ga dama, wata aya ce a Qur'ani, ba su fahimce ta daidai ba. Yanzu za a gyara fahimtar tata. Sheikh Fauzan ya ce inna ma hadha, abin da yasa wasu suke faɗar wannan iyakancewar da ƙaidin, khasun bi jam'illahi subhanahu wa ta'ala li ahli samawati wal ardi. Allah yana magana ne akan halittar sama da ƙasa da kuma tattaro halittar sama da ƙasa. To anan ne sai ya sa ya sha'u, ya sha'u. Mu kula, za a kawo ayar. Yace wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi, yana daga cikin alamomin da suke nuna isar Allah halittar sama da halittar ƙasa da yayi, wa ma batha fihima min dabba, da duk abin da ya baza a cikin su na sauran halitta. Sai ce wa huwa ala jam'ihim, shi kuma bisa ga tattaro wannan halittar da ya watsa a sama da wata ya watsa a ƙasa, idza yasha'u, in yaso, qadirun, mai iko ne. Ma'ana ba yana nufin ikonsa akan iya abin da yake so bane, a'a, tara halittar sama da ƙasa shine in yaso. Tara halittar sama da ƙasa in yaso, to yana da iko akan wannan a lokacin da ya so. Ba wai ikon a iya kaɗai abin da ya so ba, ikonsa kan akan komai ne, amma tara halittar sama da ƙasa wannan ma ikonsa ne. To amma shi kuma wannan sai in ya so. Da farko mu fahimci girman sama da girman ƙasa da yadda Allah ya baza halittunsa a cikin sama da ƙasa. Inda baka tsammanin zaka je ka ga halitta Allah, zaka je ka ganta, kuma ya san da kayansa, shi ya kai a basa. Sabanin mu ƴan adam, yanzu kai a ɗakinka idan ka baza kayanka, in ka zo tattarawa wani abin ba za ka gan shi ba, saboda ka yi me? Ka baza shi, ya wuce ikonka, ya wuce ganinka. To shi Allah duk yadda ya baza kayansa yana sane da abinsa, in ya so ya tattara kayansa zai tattare, ba abin da zai rage. To amma wannan tattarawar sai ya ga dama, sai ya ga dama. To cewa sai ya ga daman nan ishara ne zuwa ga tashin alkiyama. Yaushe ne za a tattara halitta sama da ƙasa? Lokacin tashin alkiyama. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un, sai ce ila miqati yawmin ma'lum. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum, sai ce ila yawmil qiyamati la rayba fi. To ita tashin alkiyama mashiyar Allah ce, sai ya ga dama. Idan ya ga dama gobe sai ya tashi kayansa, idan ya ga dama sai nan da shekaru aru aru, duk lokacin da ya ga dama zai yi kayansa. To ita mashi'ar wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadirun, mashi'ar tana kaidi ne da jam'u, ba tana kaidi bane game alqudratu. Da haka mu kula da kyau.